Tashi ne?
Wawu huwa wawu huwa madmum.
Okay.
Da 29.
Ba ɗari da
29.
120.
Baitin amma.
Eh.
Shafi ne 47.
129. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وواو هو المضموم هاء كهو من فأدغم، ومن يظهر فبالمد عللا، ويأتي يوم أدغموه ونحوه، ولا فرق ينجي من على المد عولا. وقبل يئسن الياء في اللاء عارض سكونا وصلا فهو يظهر مسهلا. أكو باب إدغام الحرفين المتقاربين في كلمة وفي كلمتين، وإن كلمة حرفان فيها تقاربا فإدغامه للقاف في الكاف مجتلى، وهذا إذا ما قبله متحرك مبين وبعد الكاف ميم تخللا. كيرزقكم واثقكم وخلقكم وميثاقكم أظهر ونرزقك انجلا. Sai a tashi wa idghamu duk tahrim. A ƙarshe ƙarshen babu al-idgham al-kabir, Imam Shatibi, Allah Ubangiji ya ƙara masa rahma, yake faɗin saɓanin malamai na al'ada a wajen idghamin wawun daga lafazin huwa, shine ya ce wa wawu huwa al-madmum ha'an ka huwa man, kamar inda huwa wa huwa wa ya zo idgamin a wannan babin, ya ce fa adghim ay idghami. Amma wa man yuzhir, mazhabin jumhur wanda suka rawaito daga Imam Susi shine ayi idgami a wannan wurin, domin ya tafi daidai da irin ka'ida da tsarin da aka zo da shi, domin mutamathilai ne. Hal yastawi huwa, misalin da ya ba da, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli, ko ba haka ba? Hal yastawi huwa wa, kaga duka su maftuhatain ne, kuma mislain ne, kuma fi kilmatain ne. Ba za a ce fi kalima ba, balle a ce ya riga ya toge mana guda biyu, manasikkum wa ma salakkum. Fi kilmatain kuma baya cikin waɗanda ya kawo sharaɗin idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin aw al-muktasa tanwinahu aw muthaqala, har ya zuwa ƙarshe. To nan sai abin da yasa ya kawo shi domin mawdi'ul khilaf ne, akwai saɓani a tsakanin malamai. Sai dai jumhurin malamai da suka rawaito daga Imam Susi sun tafi akan cewa idgamin ta ake yi domin wato ta tafi bisa ga tsarin. Saboda haka shi kanshi ya ce fa adghim, ya umarni. Amma wa man yuzhir ya nuna cewa akwai wani ra'ayi nan waɗanda suke cewa izharin ta za'i, wannan kuma domin girmama saɓanin. Saboda haka in mutum zo hal yastawi huwa wa man, hal yastawi huwa man, huwa man ya'muru bil adli, da irin su ka annahu huwa wa utina, ka annahu huwa utina, sai ya wuce la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, la ya'lamuha illa huwa ya'lamu. To amma wa man yuzhir fa bil madd allala, wanda ya ce a izhari za a yi, me dalilin sa? Yayi ta'alili da cewa ai harafin madda ne, wawun harafin madda ne, kuma idan aka ce ai idgamin nan ya zama wani abu tun daga shi huwa wa huwa, sai ta'alili cewa akan harafin madda ne, huruful madda kuma ga ya can mun ga kayabtaka majzuman wa in yaku kaziban, an ciccire su saboda an shafe su saboda harufan illa. A taƙaice dai akwai wasu waɗanda suka rawaito daga Imam Susi, amma su ne aƙalliya, su ne ‘yan kaɗan, cewa ana yin izhari, amma idghami ne a mafi wato bin ƙa'ida tasa. Ya kawo shi don ya keɓe mana bayani saboda saɓanin da ke a kansa. Ya ce wa ya atiya yawmun adghamu, ga ya atiya yawmun ai sun yi idgaminsa. Ya atiya yawmun la bai'un, ko an fi kumin tsayibati ma razaqnakum ko min
من قبل أن يأتي يوم قال بنا أمركم مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم.
لا بيع فيه.
min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi ko?
Na'am.
To kaga ya'tiya yawm, sai ce min qabli an ya'ti yawm, ai idgamin sa. To kuma duk kaga ma'ana ɗaya ne.
نعم.
Tunda ya'un ita ma harafin illa ce.
Madda ne.
Wa nahwahu, da makamancin sa. Wala farqa yunji man 'ala al-madd allala. Imam Shatibi yake cewa babu wani bambanci tsakanin wawu huwa al-madmum da kuma ya'tiya yawm. In dai an ƙi yin idgami na in an yi kakawun kan in dai an ƙi yin idgamin wawu huwa al-madmumi na tsakanin hal yastawi huwa wa man
Na'am.
saboda harafin illa ne aka izhari, to me yasa kuma aka yi na ya'tiya yawmun? Domin ita ma ya'un ɗayan harafin illa ce. Sai ce to babu bambanci tsakanin ya'tiya yawmun da huwa wa man ya'muru. Saboda haka wanda yayi ya kafa hujja saboda harafin madda ne, babu abin da zai tserar da shi, gara ma ya dawo ma asali ya bi abin da ya firin jayi a ƙira'ar Imamu As-Susi daga Abu Amr al-Basri. Sai ke cewa wa qabla ya isna al-ya'u fil la'i 'aridun sukunan na waslan fa huwa yuzhiru mushila. Amma kafin ya isna, wallahi ya isna a cikin suratul Talaq, a ƙa'ida tun daga ya ga kuma wata ya, to amma abin da ya kamata a gane shine ya ce wa qabla ya isna ya'u fil la'i na allahi ya isna sukunin ɗin nan aridun ne, aridun bijirwaye, ko dai in an tsaya ne ko kuma in an yi wasali, fa huwa yuzhiru, shi dai Imam As-Susi yana yin izhari mushila domin sauƙaƙawa. An ka ta'alilin yi nan domin in aka ce a yi ga madda, ga hamza, ga kuma ya'un, sannan aka yi ya'un ɗin gabanta kuma akwai alhamza sakin, sai a rasa gane kalmar za ta cakuɗe. Wallahi ya isna, in ka zo ka ce wallahi ya isna, ga akwai wahalarwa, kuma kalmar za ta iya ta rikice ma wanda bai santa ba. Saboda haka sai ya saba ma ka'idar sa a nan, sai yayi izhari amma ya ce mushila domin sauƙaƙawa. Kar a manta idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin aw al-muktasa tanwinahu aw muthaqqala, su ne mawane. Waɗannan ya kawo su ne domin saɓani. An samu saɓani a wajen wawu huwal madmum, zance mafi rinjaye a idgami. Wannan kuma shi da kansa ya ce a'a, a aje idgami domin a bi hanyar sauƙi kar a wahalar da masu karatu. Wannan shine babin idghamul kabir wanda Abu Amr shine ya zama babba a cikin wannan babin. Babi na gaba wanda yana magana ne akan idgamin harafi guda biyu waɗanda suka yi kusanci juna a wajen mafita a kalma ɗaya ko kalma biyu. Kada a manta wanda ya gabata ya mana magana ne akan mislain. Bayan ya ce wa dunakal idgham al-kabira wa qutbuhu Abu Amr al-Basri fihi tahaffala, sai ce fa fi kilmatin anhu manasikkum wa ma salakkum wa baqi al-babi laysa mu'awwala. Yayi magana akan mai mislain a kalma ɗaya da mai mislain a kalma biyu, sai ya bar mutaqaribaini a cikin kalma ɗaya ko kalma biyu a wannan babu. Yace wa in kilmatun harfani fiha taqaraba fa idghamuhu lil qafi fil kafi mujtala. Idan aka samu kalma ɗaya a kalma nan, me yake nufi? In aka samu kalma ɗaya
Dukansu sun haɗa a cikin fi kalimatin.
A cikin kalma ɗaya, yawwa, aka samu harafi biyu waɗanda sun samu taƙarub,
نعم.
taqaraba makhrajan wa ikhtalafa sifatan, ba shi ba ne mutaqarib, ba mutajanis ba.
نعم.
Shi wancan ittafaqa makhrajan wa sifatan na mislaini, wannan kuma taqaraba makhrajan wa ikhtalafa sifatan. To idan aka samu harafi biyu waɗanda sun yi kusa a mafita amma sifofinsu sun saba a kalma ɗaya, to yana yin idgami. Wa ke yi kenan? Imam Susi daga Abu Amr yana yin idgami na ƙafin a cikin kafin, idgaminsa na harafin ƙaf da kaf bayyananne ne. Wa hadha, yana yin wannan ne idza ma qablahu mutaharrikun, Idan kafin harafin da za a shigar mudgham din ya zama kafinsa wasali ne, tahrik a nan ko wasali sama ko kuma ƙasa ko kuma rufa, mubinun wanda yake bayyananne. Wa ba'dal kafi mimun takhallala, sannan bayan kafin din a samu mimun wadda take ma'ana ta bambance ta kuma tsaya tsakani. Sai kawo misali yake cewa ka yarzuqukum, kaga ga kafin ga ka, amman hadha alladhi yarzuqukum. To in su ya zo karantawa sai ce amman hadha alladhi yarzuqukum, ya shigar da kafin cikin kafin. Me ya sharadin? Idza ma qablahu mutaharrik, kafin kafin ya zama akwai mutaharrik, ga zayo nan mai rufa, ko ba haka ba? Bayyananne. Sannan wa ba'da al-kafi mimun takhallala, ga mimun nan an samu bayan kafin. Wa sakkum a cikin suratul ma'ida, wa mithaqa kullazi wa sakkum, wa saqakum, sai ce wa sakkum da khalaqakum, khalaqkum ai idgamin sa.
وثقكم.
Mithaqakum shi ma azhir wa narzuqukan jala, da narzuquka, narzuquka, nahnu narzuquka, kaga mithaqakum ba za a yi mashi ba.
Na'am.
Me yasa?
Saboda mai ɗauri ne kafin shi. Mutaharrik.
Yawa, saboda kafin sa mutaharrik ne. Sannan
Sakin ne.
Sakin ne, afwan.
Afwan.
Saboda kafin sa sakin ne. Narzuquka shi ma ba za a yi mashi ba. Me yasa?
Saboda babu mimun takhallal.
Ba mimu.
Ba nuna jam.
Yawa, saboda haka nahnu narzuqu
Harfin mad mai ɗauri.
narzuquka ba za a yi ba don ba mimu a bayansa.
Harfin mad ba ɗauri yake da shi ba ko da harfin mad bai sani.
Sannan misaqakum ba za a yi ba domin kafinsa alif ne mai sukuni.
Na'am.
Sharuɗan biyu sun faɗi. Sharaɗin farko qablahu mutaharrik, sharaɗi na biyu wa ba'da al-kafi mimun takhallala. Okay? Sai wa idghamu bi tahrimi tsallaka kunna, wannan tashin na gaba kenan ko? Wannan baiti na nawa ne wannan?
508.
Za mu karanta shi? Suratu Ala Imran ko?
Amin.
An karanta da
Baiti na nawa? Kaman kun karanta wa an naksiru?
An karanta wa khataba.
Harfa yahsabanna fa khudh wa qul?
An yi shi.
Okay. Wa an naksiru rifkan.
An yi shi fa.
Kaman an yi wa bil ghaibi amma tajma'una anhu tajma'una wa dhamma fi yughalla. Ni ya shigo bima qatalu tashdid labba wa ba'dahu wa fil Hajj lishami wal akhir kammala min darakin wa qad qala fil an'ami qatalu wa bil khulfi ghaiban yahsabanna lahu wa la siwa an naksiru.
Habibu darak. Na'am.
Okay. Wa an naksiru za mu tashi ko?
Na'am.
يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وأن نكسروا رفقا ويحزن غير الأنبياء بضم واكسر الضم أحفلا وخاطب حرفا يحسبن فخذ وقل بما يعملون الغيب حق وذو ملا يميز مع الأنفال فاكسر سكونه وشدده بعد الفتح والضم شلشلا سنكتب يا أنضم مع فتح ضمه وقتل ارفع مع يا نقول فيكملا وبالزبر الشامي كذا رسمهم وبالكتاب هشام واكشف الرسم مجملا. Biyar din ya cika ko?
Na'am.
Mujmilan din yawa. Wa an naksiru rifqan. Nura ba tafiya za ka yi ko? A ina son in ganka ne yanzu zan gama karatu. Minti kaman 5 dai mun gama. Wa an naksiru rifqan wa yahzunu ghayra al-anbiya'i. Wa an naksiru ya ce anna ay kasararta ta zama kasra. Imam al-Kisa'i ya karanta Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina da wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, ko wanda daga bayansa sai ya stabshiru. Allah ya kai mu. Na'am. Wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, ko ba sai yastabshiruna ba?
نعم.
Kenan da ya ce wa an naksiru rifqan ya gama magana. Kisa'i shi ke da rifqan ko?
نعم.
Na'am.
Ko ba ko shine ra'un.
Shi ne.
Wanda ba shi ba kenan yana karanta wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minina, ko?
نعم.
Aha. Sai ya ce wa yahzunu ghayra al-anbiya'i bi dhammin wa ksir ad-dhamma ahfala. Da yahzunu in ba na al-anbiya'i ba. Al-anbiya ma'ana in ba wanda yake cikin suratu al-anbiya ba. Duk inda ya zo a cikin Alƙur'ani yahzunu ya ce abin da za a yi a wurin shi ne bi dhammin.
Bi
Me za a fara ma dhamma?
Ya'un.
Ya'un. Ya dan kaga wa yahzunu sai ya ce ghaira lambiya bi dhammin, za a yi damma da damma za a karanta, sai ka fara ɗora ma harafin farko hukunta, sai ya zama yu maimakon ya, ko waksiri damma, sannan kai kasara akan damma.
Na'am.
Me yake da damma a asalin kalmar?
Zai.
Zayun kaɗai da
Da nuna.
Da nunu.
nunu. To amma akan ka'idar nunun ba za ta samu ba sai wa ya samu?
Zayun.
Sai zayun, tunda ta gabace ta.
نعم.
Wanda ya riga ka zuwa duniya dole ka bari ya ɗauka tukuna, ko?
نعم.
To sannan ya ce ahfala, in ka yi haka nan to sai a yi ta biki, ta bikin karatu ko?
نعم.
Yawwa. To waye ahfala ɗin?
Nafi'u.
Nafi'u. Kenan Nafi'u shi ke karanta ya hazunu da yuhzin, wala yuhzinka qawluhum, ko wala yuhzinka.
Yuhzin.
Yawwa.
Kenan malam nan wajen ya zama mutlaqan kenan.
Ya zan mutlaqan in ba na anbiya ba, shine ce ghaira lambiya'i. Duk inda ya zo a Alqur'ani
To kamar wanda ya zo da bamiri a jikin shi shi ma ya shiga.
da wanda ya zo da zamiri da wanda ya zo ya hazunu misali ba damiri, duk inda ya zo a Alqur'ani zai ɗauki hukuncin abin da kurin ake so ka fitar da na cikin suratul anbiya'i, kuma shine la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha.
Yawma
Yawa. To kaga a nan Nafi'u kansa in ya zo karantawa cewa yake la yahzunuhumul faza'u, ba zai ce la yuhzinuhumul faza'u.
Na'am.
Amma duk inda ya zo Alqur'ani wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a, suratu Yunus, sai ce wala yuhzinka qawluhum. Wannan na cikin suratu Ala Imrana idan ya zo karantawa
La yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr.
Wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri, shi ma sai karanta shi da damma da kuma waksir damma huzin.
Damma.
Yawa. To amma kaga kenan sauran ƙari'ai duka in ba Nafi'u ba suna karantawa da fataha akan ya, sannan da damma akan sa'i.
نعم.
Ita ce ƙira'ar jumhur.
نعم.
Ya fito?
Na'am.
Wa khataba harfa yahsabanna fakhudh wa qul. Wannan kalmar yahsabanna za ya halatta a karanta ta wa khataba harfa yahsibanna ko wa khataba harfa yahsabanna.
نعم.
Domin in ka ce yahsabanna ka tafi da masu karanta da fataha, domin maganar hukunci akan khitab ne ko kuma ghaiba.
نعم.
Na'am.
In kuma ka ce yahsibanna ka tafi da masu yin akan kasra. Yace wa khataba sun mai da shi abokin magana, amma su harafi biyu, ma'ana kalma biyu na yahsabanna. Wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ko wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum.
Na'am.
Na'am, kamar mun dan hutu wancan na'am wancan din.
Eh.
Mun hutu na'am wancan an yi bayani.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi Amwatan yana baya ko?
Amwat.
Wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum, da kuma wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli.
annama numli
Waɗannan su biyu a karanta su da khitab. Me khitab? Shine a karanta su da fauqaniya, tahsabanna ko? Fa khudh, ka riƙe wannan karatun da kyau. Waye fa khudh?
Hamza.
Hamza kenan. Shi Hamza to yana cikin masu kasra akan sinin. Ba mu karanta ba a baya?
A Bakara ya kamata.
Mun karanta a baya. Me baitin? Au. Me baitin?
Can.
Sake zuwa.
ويحسب كسر السين.
يحسبهم الجاهل.
مستقبلا سما.
Mustaqbilan samari bahu.
رضاه.
Aha. ويحسب كسر السين مستقبلا سما رضاه.
سما. رضاه. Ba Hamza a ciki.
Babu. Yawa. Kaga sama ridahu mutanen sama ne da kuma Kisa'i su suke yin, amma shi ma mustaqbilan ko kuma nan ai mustaqbil ne in ya zo mudari. To saboda haka yanzu idan za a karanta mu Hamza nan sai a ce wala tahsabanna ko? Yawwa. Idan za a karanta ma ahlu sama sai a ce wala yahsibanna. Idan za a karanta ma Kisa'i sai a ce wala Yahsibanna.
يحسبن.
Idan za a karanta ma Asim sai a ce ya Wala yahsabanna.
ولا يحسبن.
Tare da Shu'ba.
نعم.
Na'am.
Lafiya lau sun wuce ko? Ibn Amir fa?
Shi ma haka.
Wala yahsabanna. Madalla. Wa qul bima ya'maluna al-ghaibu haqqun wa dhumala. Kace bima ya'maluna, wallahu bima ya'maluna khabir. Na ƙarshen wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi. Kace ka karanta shi kuma da gaiba, ma'ana wallahu bima ya'maluna maimakon wallahu bima ta'maluna. Ghaib haqqun, zuwa yi haqqun.
Abi Amr ibn Amir.
Abu Amr.
Ibn Amir.
Da Ibn Amir. Wa makinu haqqun fihi.
Wa ibn al-Ala.
Wa ibn al-Ala. Na'am. To kenan da Abu Amr da Ibn Amir su suke cewa wallahu bima ya'maluna khabir ko? Jumhur kuma waɗanda ba su ba suna cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Yamiza ma al-anfal faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fath wa dhamm shulshula. Yamiza ma al-anfal, yamiza ma al-anfal. To
Gida ya
halinsa. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya tsare, Allah kai ku lafiya, Allah sauke ku lafiya, Allah ba da lada. Muna gaida su Alhaji, muna gaida sauran yan uwa. Mala ai musu addu'a zai koma Kano.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare, Allah ya kara lafiya. Madalla. A sai mun shigo insha Allah. Ko kana sako ne ma? Ga wani dan Kano ne na. Eh, okay. Yamiza ma al-anfali faksir sukunahu. Yamiza tare da na al'anfali hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, bana Ali Imran bake nan.
Na'am.
Na al'anfali kuma li yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fa yarkumuhu jami'an. To shine da ya zo nan irin ka'idarsa sai ya ɗauko na gaba ya hada dan a wuce wurin, sai ya ce yamiza ma al'anfali, mana yamiza nan Ali Imran tare da wanda ke cikin al'anfal, ya ce faksir sukunahu, ka yi ma sukuninsa kasra. Menene yake da sukuni a cikin kalmar yamiza?
Ya ulmaddi.
Yawwa, ya ulmaddi sukuni ga to ya ce kai mata kasra.
نعم.
To sai ka ce a yanzu a ƙa'ida sai ka ce yamiyiza.
يميز.
Ina fata an gane tunda sukunin muka ɗauka farko.
يميز.
نعم.
نعم.
Wa shaddidhu, kai mai shadda, sai ka ce yamiyiza.
نعم. يميز.
Ko yawa, amma ba'adal fathi, bayan fatha, wa dhammi, da kuma dhamma. Alhamdulillah, san da zuwa. To fatha wa za a sa masa fatha?
Mimun.
Mimun ce ke fata.
Fatha.
Shi mimun.
Yawa, sannan waye zai ɗauki dhamma?
Ya'un.
Aha.
Kenan wannan kamar ana ribas kenan.
Ana reverse ne.
An dawo.
Da aka sama ya'un nata, aka yi mata shaddata da adanta da komi, sai aka koma kan mimun.
Na'am.
Da aka gama mimun sai aka koma kan ya'un. Yamiza ma al-anfali faksir sukunahu wa shaddidhu ba'da al-fath. Ko ba haka ba? Sannan wa dhammi sai ka ce yumayyiza, li yumayyiza.
Fataha mim kenan.
Wane ne ke da wannan? Yace shulshula. Waye shulshula?
Hamza, Kisa'i.
Hamza da Kisa'i. Me dalili?
Wadan naqat sin lil Kisa'i wa Hamza.
Wazan naqtu shinun lil Kisa'i wa Hamza.
Lil Kisa'i wa Hamza.
Ha, Kisa'i da Hamza. Yanzu da sai ya ce mana da Hamza da Kisa'i akwai wahala, amma tun da ya baka shinin ka san cewa Hamza da Kisa'i ne. Yawa, saboda haka idan ka zo karatu hatta yumayyiza al-khabitha, kai qira'ar Hamza da Kisa'i.
نعم.
Li yumayyiza Allahu al-khabitha, ya zama Hamza da Kisa'i.
نعم.
Na'am. Sai ya ce sanaktubu ya'un ضم مع فتح ضمه وقد لرفعوا مع يا نقول فيكملا. سنكتب ياء ضم مع فتح ضمه. سنكتب ككرنتا da ya'un. Kaga nan ba rikici, domin abin da ke iya karɓar ya'un a zauna lafiya ma'ana bata canza ba shine harful mudara.
Na'am.
Domin sai ka ce a'a, bai ce a sa ta a ko'ina ba, ya dai ce kawai sanaktubu ya'un. Da sai ka ce misali sanakyubu, ai ba zai yi ba.
هيبة.
Ba za ka ce sanaktuyu, ba zai yi ba. Amma ina za ka sa ya'un ɗin a zauna lafiya shine ka cire nunin ka sa ta,
Na'am.
نعم.
sai ya zama sayak tubu. Yawa, domin huruful mudara'a dama aktubu, naktubu, taktubu, yaktubu.
أنيت.
Yawa, anaitu. So kaga da ya ce ya'un kenan harafin mudari'i ne zaka cire maimakon nunin ya koma ya'un.
نعم.
To amma in ka sa ya'un din ba ƙyale ta zaka yi haka nan ba, sai ka yi mata wani ado. Sai ya ce dammun, sanaktubu ya'un dumma tare da yin damma, sai a ce sayuk, sayuk sayuk tubu.
ضم. تب. تو. سيكتب.
Ina fatan fahimta.
نعم.
Sayuk tubu, sai ce ma a fathi dammihi, tare da yi ma dammar tashi ta asali fataha, sai kuma
Na farko ta'un.
يكتب.
sayuk tabu. Yawwa, ha, sayuk tabu. Kaga shi can sanak tubu bina'i akan abin nan mutakallim,
مم.
Na'am.
نعم.
wancan kuma sayuk tabu bina'i alal majhul, ko ba haka ba?
Ma'ana.
نعم.
Sai ya ce wa qatlar fa'u, kashin kai a ɗauke shi a cikin mutane bai da amfani.
Na'am.
Ko yana da amfani? Wa qatla kashi irfa'u, ku ɗauke shi. Amma abin da yake nufi wa qatlahumul anbiya, sayuktabu ma qalu wa qatlahumul anbiya, to irfa'u ku mai rufu'a, sai a ce wa qatlu. Ina fata an fahimta. Yawa, sayuktabu ma qalu wa qatlu, domin ai wannan ya tafi ne akan ma qalu, jumlar ma nafiya, ai jumlar ma mausula, ai ma qalu allazi qalu, da kuma fi'ilin na madi da fa'ilinsa damir mustatir fi taqdiruhu hum, dukkansa fi muhallin raf'i na'ibul fa'ili ne ko?
Mun shiga na hawa ne na. Yawa, to sannan wa qatlu, tunda an karanta sayuktabu, shi ma adafi ne akan na'ibul fa'ili, wal atafu yana komawa daidai, shi ma zai zama marfu'i, domin na'ibul fa'ili dole ne ya zama marfu'i. Fa'ili marfu'i ne, wa na'ibuhu kazalika marfu'u. Saboda haka idan aka ce sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya'a, ma'ana shi ma na'ibul fa'ili ne, shine sai ce ai mai rufa. Ma'ayana qulu, tare da ya'un din wa naqulu, ita ma ai mata irin abin da aka yi ma ya nunin din wa naqulu, ai mata irin abin da aka yi ma nunin din sanaktubu, a cire ta sai a sa waya qulu zuqu azabal hari. Duk wannan ƙira'ar waye ya ce fa yakmula, sai ƙira'a ta cika gabaki ɗaya. Duk ka ɗauka daga yaktubu da qatlu da naqulu duk ya cika. Waye ya cika su?
Hamza.
Yawwa. Sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya'a bighairi haqqin wa yaqulu dhuqu. Kaga duk ya ɗauka. Shi sai yayi sayuktabu ma qalu wa qatluhumul, dole ya sakta a wajen anbiya tunda zai wuce ko, sannan bi ghairi haqqin, sannan waya qulu kenan in ba shi ba sanaktubu ma qalu wa qatluhum al-anbiya in nafi'un in Eh.
وقتل kenan. وقتل.
Oke, qatlu ne ce sanaktubu ma qalu wa qatlahum, haka ne ko? Eh, wa qatlahum shi ma kenan za a rubuta. Wa qatlahum al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Yawa, sai ya zama duk wanda aka ɗauko mu zai tafi ala aslihi, amma sayuktabu Hamza, ko ba haka ba? Ma qalu wa qatluhumul anbiya'a Hamza, wa yaqulu Hamza, fayakmula sai ya cika. Wa bizubri nishami kaza rasmuhum, wa bil kitabi Hishamun واكشف الرسم مجملا. وبالزبر Malam Shamsuddin, ana lafiya, ina gajiya, ya himma, ya lafiya, alhamdulillah da sauƙi, amin ya rab, ya ƙoƙari, ya mutan gida, to madalla, Allah ba da lada, masha Allah, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Zaka je?
Wai zan kai wani tasha.
Okay.
Wallahi na so yanzu na karatu.
Sai fito ai.
Wallahi abubuwan sun yawa.
Ai ban san ma kana garin ba.
Yanzu da lasa din yanzu.
Okay.
Kuma gobe zan koma.
Eh, to ai ba laifi tun da zaka fara. Lallai ma.
Na ji ana tasha ta biya.
Ga wani amma ya tsallake shi ya tafi shi Abuja yanzu.
Wai wai.
A kai mana.
Okay, wani oh. Ina ana karambani ba.
Don haka mutanen karatun ne duka. Da an zauna ai da an ƙara ayyada su.
Wallahi da ni da na ji dai.
Sai ka ba su adireshi kuma.
Na je da suke kan ara wannan karanta wannan.
A gaskiya Allah ana ƙoƙari sosai.
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi. Amin amin.
Akwai wani akwai ko lalle.
Na'am.
Wani Salim.
Eh.
Gaskiya yana so ya zo amma kuma ai mai nisa ko kowa yana yin nashi.
A'a, zai iya bin waɗanda suka biyo daga baya baya. Ƙila tunda muna babin idgham alkabir ne. Akwai aji na biyu, amma waɗannan kam ai kaga
ana ai tsohon ɗalibai, tsohon malamai ne.
Waɗannan sai ana so ana farshe suratu Ali Imran ne.
Subhanallah.
Wallahi wallahi.
Eh, anta.
Ana yi ka san abun Amma ai in ya zo aka mai allura ga wani nan ma bai daɗe zuwa ba, amma yanzu baitota yake kawo kamar zuba ruwa. Baitota.
Daɗi gare su sai dai kamar kama zuwa. Amma dai dama galibi mahaddisin Qur'ani ya san ya san kamanceceniya.
Eh. Wannan ƙwarai kuwa wallahi. Sosai. Wallahi.
Wallahi ni wannan kwanan nan ma bari sai na zo zan maka ni wannan nan ma nake Qur'ani dai yana sassa.
Oh oh.
Wallahi wasu abubuwa nake gani ina karatu.
Okay.
Dan abin na neman ya fice fa.
A'a hawa dai.
Wallahi sai nake ganin kaman na ƙara fitowa.
Hawa dai.
Kamanceceniya.
Oh, wadda baka lura da ita ba nan.
Eh. Wallahi. Wasu kamanceceniya.
Allahu akbar. Okay.
Sai dai na zo insha Allah.
Ya yi to sai ka dawo insha Allah. Wa bizubri nishami kaza rasmuhum wa bil kitabi hisham wa kshif ar-rasma mujmila. Wa bizubri ka karanta tare da ziyada ƙarin ba'un.
Na'am.
Amma nan sai ashami. Ko? Ashami bai da wani rigima. Shine dama ya fito da sunansa ko da a ce laƙabin inkiyarsa Ibn Amir ad-Dimashqi ko Ashami. Shi yake karanta bizuburi. Fa in kadzabuka faqad kudzibat rusulun min qablika ja'u bil bayyinati wa bizuburi wa bil kitabi mune kaza rasmuhum, haka nan rubutun su yake, ma'ana haka suka rubuta a riwaya ta rasu na wato ƙira'ar mutanen Sham.
فقد كذبت
Amma kaga ai na cikin suratu Fatir ne yake da ba'un a can ƙasa ko? Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir.
بالزبر وبالكتاب.
To amma nan faqad kudzibat rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. To amma wa biz zuburi ne shami kaza rasmuhum wa bil kitabi hishamun wakshifin rasmu mujmila. A wajen bil kitabi sai ya zama an rabu. Hishamun rawin waye?
عاصم.
Eh?
عاصم. هشام ابن عامر. سبحان الله.
Inda shami ɗin ne dai.
A hannu ya waƙafi. Yawa. Wato shi ya sa ya riƙe. Hisham. Waye Hisham?
هشام ɗalibin Ibn Amir.
Rawin Ibn Amir.
Na farko.
Yawwa. To kenan sai ya zama natijar ja'u bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil muniri Hisham kenan.
Hisham na.
Ja'u bil bayyinati wa biz zuburi wal kitabil muniri Ibn Zakwan.
Ibn Zakwan.
Ya aje sun ittifaki a wajen bizubur, sannan an guda ɗaya ya aje, ɗaya ya ɗauka a wajen bil kitabi.
Na'am.
Yawwa. Yace kuma wakshifin rasma mujmila, ka yi ƙoƙarin ka bambance wurin rubutu a wurin jumla, domin kaga wannan abu ne wanda yake buƙatar tabbatar da shi a wajen rubutu, domin ba'un ce za'ida ta shiga a cikin alif wanda yake na alif da lam na azzubur ko kuma alkitab. Yawwa, alhamdulillah.